Yunkurin farfaɗo da dokar da ta haramta lefe a jihar Kano na ci gaba da haifar da cece kuce a tsakanin samari da 'yan mata, musamman a shafukan sada zumunta. A shirin Gaskiyar Magana na yau za mu tafka muhawara a tsakanin Muhammad Rabi'u Ɗantine, wanda aka fi sani da Young Ustaz a shafukan sada zumunta, da ke da ra'ayin a soke lefe a ƙasar Hausa, da kuma Farida Haske, matashiya a Kano, Najeriya, da ke da adawa da dokar da ta hana lefe ko kuma ta haramta lefen a jihar Kano. To baki, muna muku barka da zuwa wannan shiri namu na Gaskiyar Magana.
Barkanmu dai, Malam Zahraddeen.
To, Zahraddeen.
Na'am, to idan muka fara kamar da Young Ustaz, ta ɓangaren ka kamar menene yasa kake adawa da shi wannan batu na lefe da ma sauran tsarabe-tsarabe a harkar aure a ƙasar Hausa?
To, a'udhu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa da assalamu alaikum. Wato abin da muke adawa da shi yasa kuke ganin muke ta cece kuce a irin lamarin wannan abun na lefe shine al'ada da aka tsunduma a lamuran lefe. Ba lefe muke adawa da shi ba, ba cewa muke a daina ma mata sutura ba. Amma muna adawa ne da al'adar lefe, domin duk abin da zai tsananta aure, duk abin da zai sa aure ya zama wani abu mai wahala, ya zama abu mai ƙaƙanikayi, ya gagari wanda yake matsakaicin mutum a ƙasar nan, dole abu ne da za mu yi adawa da shi. Musamman in muka dubi tsari na addinin Musulunci, na cewa addinin Musulunci shi ya zo da hanyar da za a sauƙaƙa auren nan. Domin in ba a sauƙaƙa shi ba, zina da fasikanci iri-iri zai ƙaru a cikin al'umma. Lefe yana zama yanzu wani ƙalubale ma samari da yake zama auren na zame musu abu mai wahala, abin da ke fin ƙarfinsu. Ba al'adar lefe a matsayin sutura muke yaƙi da ita ba, a'a, al'adar yi ma ɗan adam shari'a, yi mai hukunci, auna capacity ɗin shi da lefe. Al'adar ɗauko lefe a dinga wani ɗage-ɗage, ana aune-aune, ana ƙirga akwatunan da kake da shi, ana zuwa ana duba gwalagwalan da ka sa, tsadar atamfofi da leshikan da ka sa, shine abin da muke yaƙa. Ba wai sutura a matsayin sutura da za ka ma matarka ba. To wannan al'adar mun san mu matasa ne, mun san me matasa ke fuskanta a halin yau, mun san me rayuwa ke ciki. Idan har aka ci gaba da wannan
Na'am, ƙarasa Young Ustaz.
Idan har aka ci gaba da wannan al'ada ta lefe, da yawan matasa, ni ina magana da matasa, da yawan matasa in kai magana da su kashi 80 ba ba su son aure ba ne, tsoro suke ji. Tsoro suke ji domin suna ganin capacity ɗinsu bai kai na su auren nan ba, ba kuma dan bai kai ba, dan in muka auna rayuwa muka yi simplifying abubuwa za su iya auren. A'a, tsoro suke ji za su je a raina su, tsoro suke ji in suka je za a ce ba su isa aure ba ko a musu wulaƙanci
Za mu dawo kan wannan batun, Young Ustaz. Na san kana da wasu hujjojin ma, amma za mu dawo. Bari mu je mu ji ita kuma Farida Haske. To ta ɓangaren ko Farida Haske, ku mata da kuke ganin lalle ya kamata a yi lefe, bai kamata a soke wannan lefen ba, wace hujja kuka riƙa?
Abin da zan ce, salamu alaikum Zaharaddin, gaskiya magana a cewa wai a soke lefe abu ne da za mu ce ba zai yiwu ba ko kuma bai ma taso ba. Za ka ga in an ce an soke lefe, ba abin da zai kawo sai yawan mace-macen aure. A jihar Kano, in ban manta ba, a ƙaramar hukumar Ɗanbatta an yi wannan, an yi ƙoƙarin cewa a taƙaita ma kansa lefe, a ce akwati ɗaya miji ango zai kawo wa yarinya. An ɗauki dai abun a ce kowa ya kasance cikin sauƙi. Abin da suka maida shi ma maganar da cewa ai ma irin 250, in ka je Ɗanbatta za ka iya samun mata guda biyu a ₦50. Abin da suke nufi a guda biyu ya zama Naira 50,000.
Dubu hamsin ko naira 50?
Kaga kenan ya zamto ₦25,000 biyar. An fito da cewa wannan tsari da zai kasance an sauƙaƙa abun. To wannan tsari da aka fito cewa wai a soke lefe ba wani abu da zai kawo ba sai yawaitar mace-macen aure. Tunda mutum ya san cewa iya kuɗin sadaki zai biya, wani bai fi ₦30,000 zai biya ba ko kuma 40,000. To idan aka samu saɓani tsakanin ma'auratan nan, zai iya ganin cewa to bari in rabu da ita, menene a ciki ₦40,000 ko naira 30 Za ta iya.
Haka.
Farida, kamar muna samun tangarɗar na'ura daga gare ki, matsalar network.
Auro min guda biyu.
Kina jin mu? To kafin network ɗin nake daidaita, bari mu koma wuraren Young Ustaz. Young Ustaz, wasu ma suna da ra'ayin kamar abin da ya sa ku matasa a wannan zamani ba ku son a yi lefe, nau'i ne na rowa ke tattare da ku, salo ne na rowa, shi yasa kuke ɗan ƙoƙari ku fake bisa irin wannan dokar yanzu da aka kakkaɓo da ita a jihar Kano domin ku ce ai kawai a janye lefen nan a zauna lafiya.
Wato Malam Zahraddini, ba nau'i ba ne na rowa. Ni abin da na ɗauka a rayuwa, duk wanda kake so ka je gidan 'yan mutane ka nuna kana santa, babu abin da zai baka sha'awa irin ka ganta da kyau. Babu wanda ya fi ka son ya ganta ta sa sutura mai kyau. Babu wanda ya fi ka so ya ganta ta shiga mai kyau, ta shiga cikin mutunci domin matarka ce. Mu abin da muka sani shine daga ranar da kai aure, daga abin da matarka ta saka, daga shi ake maka shari'ar waye kai. Ba wannan ya wuce batun rowa. Ka gane abin da ya ci ma matasan tuwo a ƙwarya ne. Shi yasa ana maganan kake ganin matasan sun yi supporting. A cire a gani in ba a yi auren ba mana. Ka gane cewa matasan suna son auren domin sun isa auren, domin lokacin auren nasu yayi, amma an zo an ƙago abin da yake zame musu shine kamar wani obstacle, shine abin da yake nema ya gagare su, yake shiga tsakanin rigimarsu da auren. Duk wani matashi babu abin da aka fi kashe kuɗi yanzu, aka fi sawa a gaba, aka fi girmamawa kamar lefe. So duk inda matashi zai samu sauƙi a lamarin aure, neman shi yake. Duk inda kowa, Malam Zahraddin, kowa a rayuwa da yake da abu, duk abin da yake son ya zama mai matsala gurin cimma wani abu nashi a rayuwa, wannan abin dole ya ji daɗi, ya murna daga zarar da aka cire shi. Kuma batun da Malama Farida take cewa wai batu ne na mutane zai kashe aure, wannan ina ga fahimta ce da mutane da yawa suke da shi, gurguwar fahimta ce. Da yawa, Malam Zahraddin, sun yi auren, akwai auren da an kashe kusan biliyon, a biliyon naira kuɗin Najeriya, amma auren bai shekara guda ba. Yau mun taso mun ga iyayenmu ma zamanin da ake ba da auren ka je kai noma, ka je kai noma.
Amma kuma Young Ustaz, ai kamar yadda ta ce din a baya, an ga yadda ake wasu matasa suke yi wa mata shagube, sai su ce wato biyu 50,000. Wato sun zama an karya farashi kenan.
Batun shagube wannan zaurance ne, kuma mazan ma ana yi. Batun zaurance tsakanin matasa da 'yan mata baka haɗa lamari na raha a social media, amma maganar zahiri yanzu zaka ji wani ya tashi ya ce ai shi a gidansu ma yanzu tunda 'yan mata suna da wahala, bari ya je ya auri zawarawa biyu 60,000. Ba wannan ba shi ke nuna duka zawarawa ke haka suke ba. Akwai bazawarar da in aka ce je kusa da ita ma ba zai je kusa da wannan. Shagube ne dan su samu su kai su yi wancan maganar, su gurguntar da wancan maganar, amma ba wani shi ke nuna asalin zahirin abin da ke faruwa ba kenan. Wannan ba shi ke nuna da shi ake musu hukunci ba, wannan ba shi ke nuna abin da al'ummar ta ginu akai ba kenan. So ni abin da zan ce ma
Yawa, kai baka da fargaba cewa wannan abin zai kai ga ma a ga cewa auren ya zo ba shi da kamar wata kima haka da za ta iya sanya mutum ya ce bari ya riƙe auren nan don in ya san cewa ta tafi zai sha wahala kafin ya sake samun wani aure?
Wala Malam Zahraddin, batun sanin kima aure da sanin girman aure, ku ba ma wanda ya san aure, wanda ya san kima aure, wanda ya san darajar ɗan adam. Mun ga wa'inda aka ba mu auren sun kashe komai. Yanzu yawanci ka duba wanda suka fi wulaƙanta mata a ɓoye, yadda matan ba za su iya faɗa ba, wanda ma suka kashe kuɗi a gidan iyayen ne. Wanda suka zo suka nuna capacity, suka nuna su late comers ne, sun nuna ma iyayen ga abin da suke da shi, iyayen suka ba su, iyayen ba su da daraja da shi. Wasun su da yawa ƴaƴansu na nan a gidan suna bauta, ba su ganin darajar surukan, ba su ganin darajar iyayen. Wato lamarin aure, girmama surukai ko girmama muku ƴa, ku ba ma wanda ya san darajar ɗan adam, wanda ya san darajar ƴar ku, ba daga lefe ba ne. Nawa ne lefe? Lefen da ake haya yanzu, lefen da ake ciyo bashi a yi? A'a, sutura leshi ne zai determine cewa namiji zai girmama maka ƴa, zai riƙe ta da mutunci? Yaushe muka koma haka? Ai abin ya wuce ƙarfin sutura. Batu ne na ɗabi'ar ɗan adam. Kuma mutane da yawa, ni na ga waɗanda iyayen ma, iyayen mazan, ni ya faru a gidanmu, wanda mu sai da wasu ma sai da aka tallafa musu, kuma su ne iyaye gare mu yau da mai gidan bena. Wasu sai da aka taimaka musu ma aka ba su wani abin, an aurar da 'ya'yan lefeles, kuma yanzu rayuwar suna nan shekara da shekaru, sama da shekara 30, wasu 20, wasu 10, auren na nan lafiya lau. Wato a nemi wanda ya san darajar ɗan adam.
Wanda ya san darajar bil'adama, wanda yake da mutunci, ɗan gidan mutunci, ya san mutunci, shine zai riƙe maka aure.
Young Ustaz, akwai masu ganin Young Ustaz, akwai masu ganin cewa idan har matashi ba zai iya yi wa matar da zai aura lefe ba, anya ko wannan ba manuniya bace ba cewa ba ma zai iya riƙe auren nan ba a ƙarshe, tunda akwai ciyarwa da sauran ɗawainiya da take tattare da aure fiye da lefe?
Mutumin arziki ba. Wato ko Malam Zahraddeen, lefe, sutura za ka iya ma mace daban. Amma abin da nake yaƙa babu su shine al'adar. Yanzu ai Alƙur'ani ma ya gaya mana, in ka auri mace, ciyarwarta da shayarwarta yana kanka, suturarta da tufafinta. Ko wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kayan mace da wanda ka haifa, ƴaƴanka da iyaye su za su ciyar da kai su maka sutura. Amma daga ranar da ka aurar da iya, ka aura ma wani, ko a gurin ɗaurin aure ana faɗa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa. In baka iya ciyar da mace, baka iya mata tufafi, bai ma kamata ka tunkaro aure ba. Kuma kama kanka adalci.
To amma misali ba za a iya cewa idan mutum ba zai iya lefen nan ba ma to ya haƙura da auren, misali, abin bai kai ga haka ba?
Ga wacce To ai yanzu abin da rayuwar da muke ciki kenan, Malam Zahraddeen, kuma ita muke son a daina. Rayuwar da muke ciki kenan, wani yana da inda zai continuously daga baya dinga ma ƴaƴanka sutura. Sutura daban, lefe daban. Domin yawancin kayan da ake sawa a lefe, wasu su ma yanzu ba su amfanar mutum a gidan shi. Malam Zahraddeen, al'adar lefen ita ce matsalar. A sutura, akwai wata sutura da za a mamace, za ka ma matarka, sorry, za ka dinga ma matarka wata sutura. Wannan abu ne in ba za ka iya ba, kar ka tunkaro aure. Ko ni na faɗa, in ka san baka da abin da za ka ciyar da mace, ka bata gurin kwana, ka mata sutura, kar ka tunkaro aure. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da azumi, ka nemi kuɗi ɗan lami. Amma abin da nake so a gane, wata al'adar lefe a zo a saka sai kai wasu kaya da suka kai kimanin naira miliyan 5
Amma Young Ustaz, kafin mu je ga Farida, ana gaya min cewa ta dawo.
ko makamancin haka ko
Akwai abin da kayi magana al'ada kuma da addini. Wasu suna cewa ai addini da ya zo da ya ga wasu kyawawan al'adu ya tafi da su. Me zai sa ku ba za ku rungumi wannan abin na lefe ba, a ci gaba, namiji ya ci gaba da riƙe wannan girman nashi na namiji, ya yi lefen nan a zauna lafiya?
To ai abin da al'adar kawai da muke son mu tsaida, abin da ya sa al'adar tana kawo na ƙasa a wani muhimmin abu na addini ne. Saboda al'adar tana zuwa ta gurguntar da tafiyar aure, tana hana mutane aure, tana hana matasa aure. Kuma illar da ke ciki shine daga ranar da aure ya tsada, zina arha take. Yau mun kawo lokacin da zina kyauta ake, ba kyauta in sai wanda ya so ne zai kashe kuɗi ya yi. To kuma ƙara hura wuta ake a lamuran abubuwan da suke ƙara tsadar aure, wanda lefe na daga cikinsu. Kaga ko dole mu yaƙe shi. Ni ba lefe kaɗai nake yaƙa ba, duk abin da zai sa aure yayi wahala, musamman ga wanda bai da shi, ina yaƙar shi. To kaga ko lefe, in har lefe zai zama na ƙasu, ya kawo cikas, ya kawo tsaiko a lamarin aurenmu na yau, dole mu dage dukkanmu a matsayin al'umma mu yaƙe shi. Ba wai don ba mu san a mata sutura ba, ba don ba mu san su shana ba. Of course muna son mu ga matan mu, amma a ce a wata gaba a lokacin aure lallai sai a lokacin nan ne za ka yi lefe kama yarinya abin da ƙila la'alla babanta multibiloniya ne yake mata a gidansu. A'a, kuma yanzu zaka tattaro abin da ya mata shekara 20, wai kai a ranar auren ake son ka yi, kai kana ɗan shekara 25 ba a ma matasa.
Za mu dawo Za mu dawo gare ka, Young Ustaz, muna godiya. A Farida Haske, kin sake dawowa. Tambayar da na so in miki ɗazu ita ce, ku mata, menene amfanin shi wannan lefen ne gare ku ne?
Na'am. Zahraddeen, kamar yadda na ce maka, shi kansa lefe alfanun shi gare mu mata ba wani abu ba ne. Idan ma miji ya yi lefen nan, in aka zo shi za a sawa, shi za a yi wa kwalliya. To ka ga cewa wai a tsaya ana cewa wai a soke lefe ko wani abu dai, in ma mutum ko nawa ya kashe, to ya tabbata cewa a kansa a gidan shi za a zo a masa kwalliya. Kuma da yawa da dama maza ma, Zahraddeen, wa'insun su daga cikin maza, ba za mu ce duka ba, akwai wanda daga wannan lefen in dai aka kawo ki gidan shi, ba zai ƙara miki ko da gazar ba za ta taɓa shiga tsakanin ku ba, ya gama ya sallame ki tun wannan na lefen. To ka ga in aka ce an cire maganar wai lefe, a cire shi a maganar aure, to ina ganin cewa ba a yi wa mata adalci ba, su kansu ƴan mata, sannan kansu iyaye su ma gaskiya a ɓangaren iyayen yarinya amarya.
Ba a musu adalci ba.
To amma Farida, tunda kin ce Farida, tunda kin ce abin nan domin idan an yi lefen nan maza za a sa a yi makwalliya, to tunda su suka ce ba su son su yi, ba za su yi haƙuri da abin da ya samu ban misali, ba sai an yi lefen ba tunda su za ku yi makwalliyar.
Saboda in dai maganar sauƙaƙa. Na'am. A'a, to ai Zahraddeen, nima na faɗa na ce in dai aka ce a soke lefe ne, to ya kamata a ce su ma iyaye su yafi a tausayawa, a maida hankali a kansu, a ce a soke kayan ɗaki. Zaka ga cewa kayan ɗakin da ake.
Za mu zo ga kan kayan ɗakin nan gaba kaɗan. Za mu zo ga kayan ɗakin, amma idan kina da son ki ɗora a nan wurin, mu je zuwa sai ki ɗora.
Na'am. To kamar yadda muke cewa ake maganar a ce kayan lefe, zaka ga cewa ai a da bajintar da maza suke yi a lokacin baya da iyaye da kakanni na yanzu basa yi. Da yawa zaka ga yarinya ma mutum ne zai zo gurinta, zata kashe duk wata buƙatar ta, zata haɗa kuɗi tayi masa abun bajinta, amma in ya tashi shi kansa manemin auren tashi zai yi hannu na dukan cinya haka zai tafi. To kuma sa ce ai kaga a ce daɗi ne ya musu yawa ma za su ce wai a zo a soke lefe. Mu muna fa bayan cewa babu magana a soke lefe, wannan dokar ma a je a mata kwaskwarima a gyara ta, babu ita ma, mu ba mu ɗauke ta ma da akwai ta ba, babu ita kawai.
To amma Farida, akwai wasu da suke fargabar cewa ko kuma suke zargin mata da namiji zai iyaka bakin ƙoƙarinsa ya ramuno ya ɗauko wannan ya yi wannan ya yi wannan ya kawo lefen nan, mata su kwance lefen nan su ɗauko wannan su ce a wannan a talauci an yi irin waɗannan abubuwan da haka mutum ya yi iyaka bakin ƙoƙarin shi, ana zargin ku mata da sai ku kasance kun nuna cewa bai da wani arziki haka.
Mm. Mm. A'a, to ai ya Zahraddeen, ya danganta da gidan da ya je neman aure, ya danganta da tarbiyyar su, ya danganta da ka san an ce daman babban ni'imar da Allah zai wa bawa shine ya sa masa godiya a zuciyar shi. To idan dai aka ce duk inda mutum ya kai ƙafarsa nan zai sha wuya. Daman daga macen da zaka aura ai zaka gane kalar ka kai kanka, ance akwai kalar da in ka gani wannan matata ce, kamata yayi inje neman aure nan gurin, ba wai inda bai dace ba. Ai akwai matar da tafi ƙarfin mutum a aure.
Haka, to za mu sake dawa gare ki kamar Young Ustaz, kai a ganin ka misali wace irin riba kake ganin za a samu idan har aka karɓi ra'ayinka aka daina shi wannan lefe?
Ribar da za a samu, Malam Zahraddeen, ta farko shine insha Allahu aure zai ma mutane sauƙi. Riba ta farko kenan. Riba ta biyu, za a yi rage yawan fasikanci. Kuna ji na?
Eh, muna tare da kai.
Kamar network ɗin.
Ai ci gaba, ci gaba, muna jin ka.
Wannan ai ana tsara wannan al'adar, na gaya muku, dole aure zai sauƙaƙa cikin matasa, za a samu riba, za a fi samun zaman lafiya, rigime-rigimen da ake na neman wane ya nemi watan wani, wane ya nemi kanwa wani, za a sauke shi a cikin al'umma. Ni da kai mun sani. Ni da kai mun sani wannan domin shine ƙalubalen da ke hana matasa da yawa tunkarar lamarin aure. Ba wai dan ba za su iya ma ƴarka ko suturar yau da gobe ba fa. A'a, yau wannan abin da ake a dunkule za a cire tsoron, ko da za su yi a ce akwai wata siga da za su yi kayan nan cikin mutunci, ba sai an yi judging ɗinsu ba, ba sai an musu shari'a an gano a'a wannan shine capacity shi ba, ko kuma a daina judging mutane da yawan laifansu. Which mun sani kuma matan ba za su daina ba, domin su ne ke da hannu da tsaki, su ne ke da ruwa da murhu da tukunyar da za su girka lamarin aure a arewacin Najeriya. Kuma shi yasa duk wannan abin yake a hannunsu. To da zarar matasa sun san an janye wannan, ko kuma akwai wata hukuma da za ta tantance lefanka, ko kuma akwai wani dattijo za a ɗauki wata sara a ce ga wani dattijo a family, in za a kai lefe kai matsayinka na ango ku je ku kai mai, an tabbatar da ya kawo kaya, ba sai an zo ana wannan al'adar guda a yi ririya a ririya ba. Wannan ina ga hanya ce mai sauƙi da za ta ba matasa confidence a cikin neman aure, wanda mun san kuma duk al'ummar.
Za mu sake komawa Young Ustaz, za mu sake dawowa wurinka, amma bari mu je ga Farida. Farida, ɗazu kina maganar kayan kicin da kayan ɗaki da sauransu. A wurinki idan har wannan buƙata ta Young Ustaz ta a janye lefe da ta samu karɓuwa aka ce za a aiwatar da wannan doka ta jihar Kano a gaba ɗaya ma arewacin Najeriya da ƙasar Hausa, waɗanne irin abu kike ganin ya kamata, matakai kike ganin ya kamata a ɗauka domin a yi wa su ma mata da kuma dangin mace adalci ku a mahangarku?
Alhamdulillah, abinda mu kanmu muka bayar shine idan dai har za a ce za a daina lefe, to su ma iyayenmu ya kamata a ce an ɗauke musu dokan nan ta kayan ɗaki. Zaka ga ai lefe idan aka ce ko kuma a yi abun nan da za a ce an juya reshe ya juye da mujiya, mu mun ji iyaye za su yi mana lefe, don mahaifi zai iya wa ƴarsa akwati, ba dai akwati ba ne suke gani guda huɗu ko uku suke hankalinsu yake tashi, wallahi wani mahaifin zai iya wa ƴarsa wannan. Shi kuma miji ya ji da kayan ɗaki, su ga kayan gado, duk abin da tsintsiya ma tsinke in ya gani a gidansa an ji ya je ya yi da kanshi. To a lokacin ne za su gane cewa maza cewa ba wai ƙaramin jihadi iyaye suke ba. Saɓanin su da suke ganin su suke shan wahala, a'a, iyaye su sun fi su shan wahala. Akwai wadda dama Zahraddeen, akwai gidan da zaka je idan ma ka je an kai yarinya, wallahi akwai wanda dangin angon zaka ga sun shigo suna kallon ɗakin da kayan ɗakin a rainance. Ba a taɓa cewa fa Zahraddeen an fasa aure saboda babu sadaki ba, amma babu lefe ba, a min afuwa, babu lefe ba. To amma kuma an sha fasa aure saboda babu kayan ɗaki. Zaka ga mazan da kansu an ɗaga saboda uban yarinya mahaifi ya gaza a lokacin Allah bai hore masa ba, ya gaza ko da gado ne ba a yi ba. Su maza sai sun tabbata cewa an cika ma matarsu ɗaki da kaya, saboda wannan zai zama musu abin alfahari. Ko da sun kawo ƴan uwansu ko abokai, za a ga eh cewa wane lalle yayi sa'a.
To amma yanzu wannan ya kai misali, tunda kuma kuna da wannan korafin, yanzu kina ganin ba a kai mizanin da za a ce okay to a ja layi, maza kar ku yi lefe, ko kuma ku yi lefe amma idan kun kawo ba za mu raina muku ba? Domin ke ma yanzu kina zargin maza da cewa suna raina kayan ɗaki. Shin kamar a ganin ki wani irin matakai za a ɗauka ne mata su riƙa mutunta lefe da namiji ya yi misali ba tare da an raina mushi ba? Ina ga yawa to kin dawo kenan.
Eh, kamar Na'am.
Ci gaba, ci gaba, muna tare da ke.
Kamar yadda na ce Zahraddeen, ya duk wanda ka ga a inda ka je aure, ai akwai
Haka da ina ga kamar muna ci gaba da samun tangarɗa da network na ita Malama Farida, amma abokan aiki na sun za su ƙoƙarin dawo da ita.
Fara ina
Young Ustaz, kamar kana son kai magana, to dora.
Na so in mata tambaya ne wallahi, kuma na so ya kasance tana nan, amma saboda lokaci baran tambaya. Na so in tambaye ta, ta ce mana da farko ba a yi ba ta taɓa ganin an fasa aure ba lefe ba, amma an fasa aure saboda ba kayan ɗaki. Yanzu a arewacin Najeriya ina zaka je aure ba baka ba lefe? Ni ina ganin wannan dai ta faɗar sarranta ne. Wai maganar a ce za a baka aure ba lefe, malam, a arewa bata taso ba, ba gidan da za su yi wannan. Dan da ana hakan ma da ba za mu zo muna wannan muhawarar ba. Abu na biyu da nake son mu gane bambanci shine kayan ɗakin wa yake yi? Tambayar da na so in mata kenan. Wa yake kayan ɗaki?
To amma amma Young Ustaz, yanzu misali ku maza misali a ƙasar Hausa a shirye kuke a baku mace tsurata ba tare da kayan ɗakin nan ba, kuma ba zai yiwu misali ba tare da kun ga gazawarta ba, ko abin ya taɓa martabarta, ko riƙe ta hannu biyu tsakanin da Allah ba tare da gori ba daga baya da ku da ma dangi?
Ni dai dan a yanke al'ada, in za ta zo ta zauna a abin da nake da shi, ban da matsala da wannan. Amma matsalar da nake zuwa na gaya maka, society ne as a problem, society ne gaba ɗaya, al'umma ce ake da matsala. Yanzu Malam Zahraddeen, da zan zo a ce a kawo min mata inda ake ma iyayenmu da zo ina da gida da self content, mu shiga ɗaki na ne gado guda ɗaya da kitchen ɗinmu guda ɗaya, mu zo ɗaki gidana ne a kawo ki zika yau. Su mutanen nan su ne za su fara complain. Ka je ka ɗauko ta daga inda take tana cikin kwanciyar hankali tana gida mai kyau, ka je ka kawo.
Su mata kenan kake magana ko suwa?
Ƙwarai ko, wa ke complain a lamuran aure? Za su zo su fara cewa a ka je ka ɗauko ta gida mai kyau cikin mutunci, ita ba za ta iya zama nan ba, ba za ta iya. A daina kare kowa kan in yi lefe, ki tattaro kayan da kike sawa a gidanku, in baki ɗakin da nake, ko kuma in nemi in zan iya gyarawa, in nemi inda ya fi nan in aje ki, ke ki tattaro kayan da kike sawa a gidanku ki zo. In Allah ya bar nan gaba in miki sutura, in bai ban ba shikenan. Ni ina ga da za a ɗauki matakin da
Amma Young Ustaz amma Young Ustaz, anya da wannan magana da kake ba a kai matakin da za a ce to ku kama ku mazan ma ya kamata a samar da wato wani shiri na wayar da kan al'umma, ya kasance dangin maza ba za su dinga yi wa mata gori ba da cewa an kawo kayan kicin ba da yawa ba, ko kayan gadonta ba da abin nan ba, saboda watakila ita ta taho haka kuma danginta ba su da matsala, amma dangin mijin su kuma za su koma suna mata gori cewa an kawo ta babu kaya da sauransu da sauransu.
To ai Malam Zahraddeen, yanda za a yanke gorin nan shine yanke al'adar mu ɗin fa. Allah ne kaɗai ya san abin da yasa muke ji a gurin ba da lefe fa. In dai kana zama da mata sai ka ji ana lefen hadda a kyakkyara. A'a, wannan leshin ba ɗan 12,000 nan ba ne na kwari, ba ɗan 8,000 ba ne, shi kamar ya auri gafiya ba a gaira ba dalili. Wato wannan cece kucen shi ke dankwafa al'umma. Wannan auna mutane da yi musu hukunci da yi musu shari'a. Kuma Allah na tuba, Allah na tuba, ku yi haƙuri iyayena mata, duk ku a bakin ku ake wannan jin cece kucen. Idan ka ga dangin miji, ni yanzu dan ɗan uwana ya aure, in aka ga dama a kawo ta da gadon bono mana da ina ruwana da gidan shi. Idan aka ga dama in ka auri kanwata ka kawo akwati ɗaya mana, ina ruwana, ba matarka bace. A'a, masu cece kucen nan kuma suke complain, suke son kar a daina, suke son ba su son gyara al'adar.
To bari mu ji abin da ga mace, muna tare da mace, bari mu ji abin da Farida za ta ce.
Sai an yi magana.
Farida, kin ji abin da Young Ustaz yake cewa, kamar akwai kina da wata amsa da zaki bashi?
Amsar da zan bashi shine, Zahraddeen, duk abin da suke wannan neman a ce sun sauƙi suke so su kawo kansu. Wannan kuma idan fa muka duba maganar gaskiya, ba abin da za a samu sai yawaitar zawarawa. Wannan abun maganar gaskiya ne. Saboda mutum
To yanzu
Wato kina zargin kamar maza za su dinga auri saki kenan ko?
ya san cewa da kuɗinsa ƙalilan zai je ya auri mace. Bai sha wahala ba, bai sha bai kuɗin da yake ganin da ƙalilan ya samu mace. To wallahi Zahraddeen, abin da zai sa za a dinga wulaƙanta mace. Zaka ga suna comparing ɗin auren kana nan arewacin Najeriya, musamman ma Kano da Maiduguri. Zaka ga ana kashe kuɗin ayi auren, to me isa kuma ba a samun yawaitar sake-saken aure sai a nan? Saboda an yi, ya zan ce a kalmar nan, an darajar aure an rage ta. Duk wa'insu wahalhalu da ake gani ba wahala bace ba. Al'ada fa, akwai abin da idan addini ya zo yayi karo da al'ada, aka ga al'adan nan mai kyau fa, ana tafiya da shi, Zahraddeen. Yanzu zaka ga a lokacin da samari suke bajinta, ba ma na yanzu ba, yanzu ba abin da suke yi. In kwana 3 yake zuwa zance wajen yarinya, zaka ga zai taho mata da abu, zai bata kuɗin zance da ake cewa. In sati sati ne, wannan ya zamo masa yadda ka san adashi. Kuma da wannan abun, Zahraddeen, iyaye suke tanadawa, ko ita kanta idan ta ga abu kwalla da abu ta siya ta ajiye, gidansa za a kawo masa. Haka zaka ga iyaye sun shaƙa wa yarinya kayan ɗaki tun daga saman bango har ƙasa kaya ne, aksari da kuɗin wannan miji ake yi. To kaga an zamo an yi taimakekeniya, ko ya ya kawo abu ba za a raina ba.
To sai yanzu shi kamar yanzu kamar Young Ustaz yake cewa kawai a yi haƙuri gaba ɗaya abin nan a soke shi kamar yadda dokar jihar Kano ta tanada, waɗannan duk abubuwan ake son a soke, a yi haƙura kowa ya abin nan. Kiya kike ganin rayuwa za ta kasance idan gaba ɗaya duk waɗannan abubuwan aka yi haƙuri da su?
To rayuwa ce ba za ta yi daɗi ba, saboda idan an ce an soke lefe, mu ma fa iyayenmu sun daina kayan ɗaki, ba abin da za a yi, kowa ya naɗe hannunsa. Mutum ya share ɗakinsa, kangonsa, insha Allahu za a kawo masa ko da tabarma ne ya shimfiɗa, babu komai, amma babu abin da iyaye za su ƙara. Wannan abun da aka zo aka fito da ita a ce wata doka, ni na ce ba wata doka ba ce, ya kamata a mata kwaskwarima, a ɗauke ta. In ba haka ba za a kawo matakin da na ciki ma yanzu na waje zaurawa, ƴan mata su kansu suna hayya alal sala, suna samu suke so su yi, Allah ya kawo miji a yi aure. Ballantana na ciki da suke da auren suka ji abin da aka ce, a'a, ai laifi kaɗan ko abu kaɗan zai mace za ta yi, miji zai sallame ta, ya san zai shigo da wata, an sauƙaƙa komai. To wannan abun ba wai sauƙaƙa shi aka yi ba, lalata komai aka yi.
To Young Ustaz, ka ji ƙoƙarin nan na amma cire wannan abin, a rage lefe ɗin nan ko a soke shi zai iya lalata wato mutuncin auren da ma sauran abubuwa haka. To a ƙarshe kai ina kake ganin mafitar take?
To yanzu ni abin da nake son in tambayi Farida, yanzu auren ya fasa mutuwa ne ko ya fasa lalacewa ne da ba a janye lefen ba? Ko ba a mutuwa aure a Kano ko a Kaduna ko a Zaria ko a Katsina ko a Sokoto?
Sannan magana ta biyu, maganar Maiduguri.
Ƙara maimaita tambayar ka, ban ji ka ba.
Batun tsada ina zuwa. Ba batun tsadar aure ba ne.
Na'am.
Su 'yan Maiduguri, me yasa in 'yan Maiduguri gidan mazajen ku suke ƙwace mazan? Wato yanda suka ɗauki maza ne, ki tambaye su ne 'yan Maiduguri, yanda suka ɗauki maza ne, akwai wani abu a gaba ɗaya lamarin auren su da ba irin naku ba, ba irin namu ba ne. Wannan ba batun tsadar aure ba ne. Ni ina gaya miki, tsadar aure ba ta taɓa riƙe aure. An yi auren da ba a kashe gaba ɗaya ba, a kashe dubu ɗaruruwa aka kashe, an zauna lafiya. An yi auren da in aka bani da ni da ke mun canza rayuwarmu kuma an watse. Tsadar aure ba ta riƙe aure. Sannan maganan furniture na gyaran gida, iyaye kar su kawo kaya. Akwai abin da nake son ki gane. Na gaya muku, na faɗa ɗazu network ɗinki bai nan. Kayan gida iyaye ke yi, lefe namiji ke yi. To I have every right da zaki ji na zo na ƙalubalanci lefe domin yana gagara ta, domin ni ba mai kuɗi ba ne, iyaye kuma masu kuɗi ne. Koya ne wasu suna da ƙarfi sun fika. Abin da nake son ki gane, wahalar duk gaba ɗaya fa in na gaya miki akan namiji take karewa. Wake kayan gidan nan, wake siya ma 'ya'yan shi kayan gida, ba namiji ba ne? Wa yake zuwa ya lefe? In na girma wa zai kayan gidan?
Iyaye.
Amma abin da nake son ku gane, aure
Amma Young Ustaz, abin da wasu za su ce, ai shi lefe yan uwa da abokan arziki na ango suna taimaka masa. Yayin da kuma kayan ɗaki
Malam
Suna taimaka.
Malam Zahraddeen, kashi 80 tamanin na
yayin da kuma kayan ɗaki uwa da uba ne kaɗai ake bari da su.
Kashi 80 na lefe namiji shi yake abin shi. Kashi 80 na lefe ɗa namiji matasa, in ka duba matsakaita kenan, kashi 80 taimakon in wani yana da wata ƴar uwa bai wuce wata wani ta bashi atamfa ɗaya, wani ta bashi a mai kashi 20 ba. Kuma abin da nake son ka gane, waccan fa ita wata yarinya ce take zaune hani'an a mata lefe, namiji ya mata lefe, namiji ya mata kayan ɗaki, ɗaya da sunan uba, ɗaya da sunan miji. Wake wahala? Namiji. Tana gefe, namiji ya mata lefe, namiji ya mata kayan ɗaki, kuma ita ke da ba a kashe lefe.
To Young Ustaz Young Ustaz, muna godiya sosai. Ina ga za mu tsaya a nan wurin, amma bari mu je ga ita Farida mu ji ko tana da abin da za ta kitse mana wannan tattaunawa.
Abin da zan ce, Zahraddeen, shine kamar yadda ta bakin Barista Abba Hikima wannan magana ta fito aka binciko wannan doka, tsohuwar doka za a ce, to ya kamata a ce barista ya ƙara zurfafa bincike, a sake nemo dokar da za ta yi kwaskwarima ko ma ta cire wannan dokar. Mu a ganin mu mafita ba fa mafita bace kwata-kwata, Zahraddeen. In aka duba shi abin da Young Ustaz ya ce a abin shi a nashi hangen ya gani, to mu kuma a namu hangen yawaitar zaurawan da ake samu, so muke ya zamto za a buɗe ido a rana ɗaya, a buɗe ido ya zamto cewa babu su, ƴan matan su kansu sun samu mafaka inda za su fake. Amma idan aka ce ai haka, ina dubawa a shafukan sada zumunta, akwai inda na gani ɗan jihar Kaduna yake cewa su ma a zo, bari su zo jihar Kano tunda yanzu arha kwashe-kwashe ake iban mata. To kaga irin wannan abun su kansu an siyan musu an sarayar da mutuncin mace a idon duniya da abubuwa.
Kima, kima.
To ya kamata a ce Barista Abba Hikima ya koma ya sake dogon bincike, a samo wata dokar dan Allah a samu a cire wannan abun. Ko babu abu komai, in ka shiga kafafen sada zumunta zaka ga irin kalamai ne ake danganta jihar Kano da wani abu. To ya fito da wani abu da gaskiya ina ganin ba wai abu ba ne da za a karɓe shi kwata-kwata, mu ba za mu karɓe shi ba.
To Farida Haske, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu, amma Young Ustaz, kamar cikin dakika 30 yanzu za mu tafi.
Abin da nake so in ce ni ko al'umma su makansa adalci, Malam Zahraddeen, ba batun doka ba, doka ba wanda zai zo gidanka ya dake ka ya jibge ka. Duk dokan nan duk inda aka saka ba wanda ya isa ya hana laifi 100%. Amma ni abin da nake so mu cire al'adar mu a zuciyar mu da duk inda Allah ya hore maka, in kai wani dattijo ne ko dattijuwa a wani dangi, ku kawo hanyar da za ku sauƙaƙa mai 'ya'yanku batun auren nan, domin ba za ku hana su fasikanci ba in kuka ƙara ma aure tsada. Lefen nan a dinga yi, in ma za a yi a cire al'adan nan, ya zamanto matashi zai kaya ya ɗauka ya kai ma wani dattijo za ku wakilta a family, ya zama ma maza ake ba ma shi ma, domin gudun mayaudara ne kai ya zo daga baya bai yi ba. Ni ina ga shawara ta kenan a taƙaice ga jama'a arewa a batun lefe. Ban ce a amma a yanke wannan al'adar domin tana hana samari aure kuma tana inganta fasikancin da yake faruwa a cikin al'umma yanzu.
Muhammad Rabi'u Ɗantine, Young Ustaz a shafukan sada zumunta, muna godiya da ka kasance tare da mu. Farida Haske, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu daga jihar Kano, Najeriya. A nan muka zo ga ƙarshen wannan tattauna, amma ku bayyana mana ra'ayinku ƙarƙashin wannan wato bidiyo don mu ga wato tunaninku akan wannan batu na laifi. A madadin abokan aiki, ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura nake muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.